Wannan hali da mutanen 'yan mutanen Maiduguri suka fada, mai ƙarancin shekaru dai zai ce bai taɓa ganin irin wannan bala'i da ambaliyar ruwa ba. Wani hoto da aka nuna jiya nake gani, wani yana cewa wallahi jama'a, wannan ba fa ruwan kogi ne kaɗai ba, bulbula fa yake yi. Ban sani ba haɗawa aka yi, ya aka yi, ni dai na yi iya duba na ga ruwan yana ambaliya a garin, ga kuma wani guri ruwa yana ta bulbula, kurin bulbulowa yake, kuma shi da wurin bai wuce kaɗan ba da masallaci. Masallaci ruwa ya ci masallaci, ruwa ya ci gidan Shehun Borno, ruwa ya ci gidan Sheikh wane, ruwa ya ci unguwanni kaza, ruwa ya ci asibiti, ruwa ya ci kasuwanni, ruwa ya ci hanyoyi, ruwa ya ci makabarta. Makabarta inda ɗan adam yake kwance shekaru aru aru, ruwa ya zo ya yi kwari, yanzu makabartar ta zama kwari, sai dai ka ga gawa a cikin likafani ko kasusuwa, kashin ɗan adam, ƙoƙon kan mutum, da sabuwar binnewa da tsohon binnewa. Ibtila, ruwa ya ɓalla gidan kurkuku, 'yan gidan kurkuku sun gudu, ruwa ya ɓalla gidan zu, namun daji sun fita, zaki ya fita, kada ta fita, damusa ta fita, kura ta fita, wane ne ya fita. Har yanzu ruwan nan fa akwai inda wallahi azimu malam ba za a iya koma ba. Ɗazu da safe mutanen Maiduguri wani kira ne ya ce, malam, har yanzu akwai wanda a anguwarsu suna kan kwano, yau kwanan su 3 ba ci ba sha, suna kan kwano, in sun sauko nutsewa za su yi, ruwan ya ƙi tafiya. Wani ya fito yana cewa da ruwa ya shanye mutane, alhamdulillah mun gode Allah, yanzu ruwa ya zo iyaka faɗa, ruwa ya zo iya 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 ƙirji. Ina maganan jarirai, ina maganan yara masu rarrafe, ina maganan ƙananan yara, ina maganan mata masu rauni. Wani akan bishiya yake tun da wannan ambaliyan take yana kan bishiya, ya sauko a'a sai sojoji ne, Allah musu albarka, ku yi addu'a wa sojojin Maiduguri, sun taimaka, sun yi ta amfani da motocinsu na yaƙi da motocinsu da suke shiga ruwa, suna ta rescue mutane, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske sojojin na, Allah musu albarka. Har yanzu suna yi da kamfanin motar Borno Express, suna ta ɗiba, manajan wannan kamfani Allah masa albarka, suna ta ɗiban mutane, ana ta ɗebo su, ana kai su firamare ne, filin ƙwallo ne, a tsallakar da su. Yanzu mutanen Borno suna fuskantar barazana kamar haka. Na farko dai yunwa. Yunwa, a to daman ba a yi ambaliyan ba ana cikin yunwa. Wanda duk ruwa ya ci gidansa ya ci unguwarsa, to ina zai samu abinci? In ya samu abincin ina zai ɗora? A bakin titi? Abinci, suna buƙatar abinci, sutura ta sakawa, duk ruwa ya cinye gidajensu, akwatunansu, durowoyinsu, kayan sakawansu, duk ruwa ya tafi da shi. Yanzu rai ake nema fa, ba wani abu ake nema ba. Motoci na hawa sun mutu, ruwa ya mirgine da wasu, ya canja musu wani wuri, wasu sun fita ba a san ina suke ba, wasu kuma ruwa ya shige su ya kashe su gaba ɗaya. Duk motar da ruwa ya mamaye ta, ta zama condemn. Yadi yadi na sai da motoci a garin Maiduguri, biliyoyin kuɗi aka yi asara. Motar miliyan barkace ruwa ya shanye ta, kaje ka tarar da wurin sai da mota, ruwa kawai kake gani, sababbin motoci. Wani kamfanin siminti, siminti ne iya ganin ka, ruwa ya cinye, mai shi kawai zama yana ta kuka, siminti iya ganin ka duk ruwa ya cinye shi, ya tafi da na tafiya, ya jika na jikawa. Dabbobi a ƙauyuka sun mutu, ruwa ya tafi da su. Kana ba a magana kaji daman da duk sun mutu. Gidan gona, gidan gona da ake da shi duk an yi asara. Kasuwanni da shaguna na buhunan shinkafa, buhunan masara, buhunan gero, buhunan alkama, provision store, kayayyaki, shaddodi, yadiddika, kaza kaza, kuɗaɗe da suke cikin shagunan mutane, duk ruwa ya tafi da su. Wannan duka fa a cikin kwana 2 ne ko kwana 1 da rabi. Ka duba Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce ba muna aiko da ayoyi ba ne sai don mu tsoratar da mutane. Wa nukhawwifuhum. Allah ya ce muna tsoratar da mutane fa. Fama yaziduhum illa nufura. Dan haka muna amfani da wannan mambari na wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, muna miƙa jaje da addu'a ga gwamnatin Maiduguri gaba ɗaya, da hukumar gaba ɗaya, da al'umma gaba ɗaya, da malaman Maiduguri, da kowa da kowa, da talakawa, da mabukata, da mawadata, da kowa da kowa. Muna muku jaje, Allah ya yaye muku wannan bala'i, Allah ya mayar da abin da aka rasa. Ya Allah, ka sa alheri ne gare su. Ya Allah, ka sa ɗaukaka ce gare su. Allah, ka sa ci gaba ne gare su. Ya Allah, dukiyoyin da aka yi hasara, Allah ka mayar musu da alkhairi. Rayukan da aka rasa, Allah ka sa sun yi shahada. Abubuwan da aka rasa, Allah ka ninka, ka ninka, ka ninka. Allah ka ba wa gwamnatoci ikon taimaka musu. Allah ka ba wa federal government ikon ta taimaka ta agaza musu. Allah ka ba wa state government ikon ta taimaka musu. Allah ka ba mu mu ma talakawa da sauran attajiranmu da 'yan kasuwanmu da 'yan siyasanmu mu taimaka musu. Allah ka kuɓutar da su. Yanzu barazana ta biyu shine rashin wajen zama. Da yawan mutane ba su da inda za su kwana. Malam, za ga mai gida babban mutum da gemunsa da darajarsa da wadatarsa da rufin asirinsa yana kwana a firamare da shi da 'ya'yansa masu rarrafe. Ba wurin zama, ina za ka je? Jihohi da suke makotakan jihar Borno su taimaka a karɓi 'yan gudun hijirar nan, a taimaka musu, a tallafa musu, agaza musu. Don haka muna kira akan wannan mumbari, daga yau insha Allah ta'ala muna buƙatar taimako na abubuwa kamar haka: abinci, sutura, kayan sakawa. Duk wanda yake da kaya, yake da daman ya taimaka, don Allah a kawo. Za mu yi buhuna buhuna da abin da Allah ya hore, za a haɗa, za mu aika musu ta jihar da ta dace. Wanda za su bayar da kuɗi da taimako, na tabbatar za a sanar da account number da aka aminta da shi, wanda mutane za su tura kuɗaɗe don a isan musu da saƙon. Ko muna kira ga masallatanmu na Juma'a duka, daga wannan satin har zuwa lokacin da Allah zai yaye musu, a ta neman taimako na abubuwan da za a taimaki waɗannan bayan Allah. Wanda yake da dangi da 'yan uwa ya sayi abinci ya aika musu. Wanda yake da ikon zuwa ya zuba kuɗi ya tafi ya je ya taimaka musu. Mu yi musu addu'a, mu taimaka musu, kuma mu yi addu'a Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Damanan nan bata kare ba, kuma masana sun faɗi akwai wasu jihohi ma bayan jihar Borno da ake tsammanin za a iya samun ambaliya makamancin wannan. Allah ya kiyaye. Muna roƙon Allah in zai saukan mana da ruwa, ya saukan mana da mai alheri, mai albarka, kada ya zama azaba da tashin hankali gare mu. Muna kira ga mutane ku ji tsoron Allah. Marasa gaskiya wasu yanzu za su yi amfani da wannan su rinka tura account number na ƙarya suna karɓan taimako da sunan za su kai wa mutanen nan. To kada wani ya tura kwabansa ga wani account. Kar ka yi wauta, ko taimako za ka yi na Allah, ka tabbatar ina ka tura kuɗinka, ko dai masallatan Juma'a ko kuma wata ƙungiya sananniya tsayayya da aka ji shugaban ƙungiyar ya yi bayani kuma ya faɗi account number ɗin. Amma in ba haka ba, za a samu marasa gaskiya za su yi ta ƙirƙiran account suna sa hotuna na ƙarya da ƙirƙirar ƙungiyoyi na ƙarya, saboda ɗabi'anmu ne mu a Najeriya ai ta karɓan kuɗin bayan Allah ana sokewa ba a kai musu ba. Wallahi duk wanda ya karɓi kwabo da sunan mutanen Maiduguri, taro ka ɗauka ka ci baka aika musu ba, wallahi ka ci wuta balbal, sai ka biya a tashin kiyama, kuma ba za ga alheri da albarka ba. Da haka mu kula, in za mu ba da taimakon mu san ina za mu kai taimakon. Kuma duk waɗanda suka tara taimako a waɗannan jihohi namu na arewa gaba ɗaya da na kudu, to su bincika ina ya kamata su kai taimakon. Kafin wani lokaci za mu binciko mu ga wuraren da za a karɓi taimakon wanda hukuma ta yadda da shi za a kai don a raba waɗannan bayan Allah mabukata. Allah ka yaye mana bala'i, Allah ka yaye mana masifa, Allah ka kwantar da hankalinmu, Allah ka ji kan magabatanmu. Iya tsawon sati duk wanda ya kawo wani taimako kawai ya ce taimakon 'yan Maiduguri ne. Duk wanda ya kawo taimakon nan masallaci ya ce taimakon 'yan Maiduguri ne. Insha Allah ta'ala an yi tsari na musamman da za a karɓi wannan taimako kuma za a isa musu yadda ya kamata.
Wa alaikum assalam wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.